Mansura Isa ta fallasa Ladungo ta je Kano, me ya faru? To fa, shahararriyar tsohuwar 'yan fim ɗin nan, wato Mansura Isa, ta fallasa abubuwa da yawa a wata hira da ta gabatar a gidan shirya hirarraki, inda take bayani bisa ga halin da ta shiga na bayan ta yi aure da kuma bayan ta fito da kuma rayuwar da ta yi lokacin tana fim. Inda ita dai wannan Mansura cikin bayananta da jawabanta ta bayyana cewa ta taɓa auren wani mai kuɗi ma, kuma har ya tafi ya manta da ita. Inda kuma ta bayyana cewa wato shi Sani Danja, tsohon mijinta, saboda ibada ne da tsoron Allahnta da ya gani ya sa ya aure ta, ba wai don wani abu ba. Gashi nan ku gani.
Actually lokacin da wannan abin ya faru da na farko dai ya stop picking calls, ya daina daga waya, which sai aka je aka tattaki aka tafi har garin Lagos, aka je aka same shi, aka yi mai magana cewa a'a, waye waye, tana ta kuka, ta damu, you are not picking calls, this and that, me da me. Sai ya ce maganar da ya fito a bakin shi, kamar da na post, ya ce wallahi shi ya manta ya yi aure. Wallahi abin da ya fito a bakin shi kenan.
To ko dai yana da matsalar cutar mantuwa?
Wallahi ba wani cutar mutuwa, mutumin da yake juya billions of naira, ba za ki ce yana da cutar.
A ni na ga abin da yake faruwa nan kamar yayi zuwa.
Amma wani irin hali kika shiga ki?
Eh, at first na ɗauki kaddara a matsayina na musulma cewa kaddara ta kenan. Then secondly, with time, after like one week da aka je da aka gane cewa dai is not serious, so aka yi kokara neman min saki. So da aka yi kokara neman min saki, ana ta kai kawo, yaƙi at first. Daga baya dai da ya gane cewa za a yaɗa shi a duniya, so he was able to ya sake ni. So da ya sake ni, I left Kano, na koma Abuja wajen wata sister dina, na ɗan zauna a wajenta for like one month.
Samu relief ba?
Eh, dan in samu relief haka a tattare da ni, bana sai dai in kwanta in tashi, in bacci, in kwanta in tashi, abinda nake ta yi kenan. So after like one month and a half, mama na ta kiran ta ce muka in dawo gida because ƴaƴana na missing ina and they want to see me. And I was able to come back, and da na dawo, everybody was so supportive, my family were so supportive.
Sun goya miki baya.
Sun goya min baya, sun ce this is not the end of the world, in Allah ya da Allah zai hada ni da mafi alkhairi.
Insha Allah.
Shi ba shine mafi alkhairi bane ba.
Gaskiya.
Yan uwa, mutanen da suka san shi, wanda su ne suka ƙara pushing na cewa is a very nice person, is a good man, su ma duk sun zo wani lokaci ma su
Su baki haƙuri.
Damu.
suke bani kuɗi.
Su baki Allah.
Ya duk wannan zaman idda nan da na yi, some of his friends su suke ta aika min da kuɗi, su ce ga na abinci, ga na kaza, ga na menene. So I was able to came out of it because after some months haka bayan na fita daga wannan idda din, I was able to travel out of the country.
Idda.
Kika dan samu natsuwa.
Eh, na samu nutsuwa. So na zo na dawo, kuma na zo na fara a fresh rayuwata. Na zo na ma na duba, na ce to me rayuwar ma gaba Ba komai bace a cikin ba.
Gaba ɗaya ba komai bace. Sosai.
So abinda Allah ya kaddara maka kuma baka isa ka wuce ba.
Suna ɗan ji da garo ya ce. Ga kuma ina ya ɗan ya ta ɗan sauka, ta ɗan sauka, numfashin ma ya canza. To masu kallo, barkan ku da dawowa. Kamar yadda kuke sani, a yau ina tare da shahararrun jarumai a Kannywood, Fati Muhammad da kuma Mansura Isa, kuma a yau muna magana ne akan dalilin da ya sa mutane da yawa ke cewa matan Kannywood ba sa zaman aure. Ɗaya daga cikin dalilan da ake yawan faɗa akan matan Kannywood shine mutane da yawa suna ganin kamar matan Kannywood sun saba da kuɗi. Wato ana ganin kamar ku 'yan bariki ne, irin haka ake ta gani. Me yasa to ake yawan alakanta irin kalaman nan ko maganganun da matan Kannywood? Ko haka din ne?
Ahmad, bari gaya miki wani abu. A lot of 'yan mata a waje, da wanda suke aure da wanda suke waje, a lot of them, we are their role models. Na farko kenan. Na biyu kuma, 'ya'yan talakawa da yawa, they are enticed, ko ya ake cewa, da irin abubuwa kamar abin da na gaya miki, fake life da suke gani a social media. They think da inda rayuwar mu take kenan. A cikin mu 'yan fim ɗin, a kowace kika je kika ga su asalinta inda iyayenta suke a zaune a yanzu, Allah sake musu A kowace yanzu ba gidan kawa take a zaune.
Wallahi. Da yawa.
Da yawa mazauni ba inda za ta zauna, amma in ta fito media.
Aka je social media handle ɗinta, aka dinga ganin irin fake life, sai a dinga ganin cewa ai rayuwar haka take, ba haka take ba.
Akwai wanda ma ɗaukar ilaji na hotunan da take su je gida mai kyau, sai aka kafa ai bidiyo.
Koma gidanta.
Sosai, sai ki ɗauka gidansu.
So ba kuɗin ne muke da shi ba. Kuma kika ga ɗan fim ɗin da suke da kuɗi, to suna da sana'arsu da suke yi.
Sosai. Sosai.
Ni ɗin nan kowa ya san ni, inda mutum a Kano yake, ka zauna a Ƙofar Kabuga ko ka zauna a Brigade, ba wanda bai sani ba. Ina 13 years ina da shago guda biyu. A 13 years, ɗaya ina rental service, ɗaya ina sayar da kayan electronics. This is when I was 13 years, lokacin ina secondary school. 14, 15, 16, I'm a businesswoman. Kowa ya sani. Ana yawan mun interview, ana cewa ai ya aka kika haɗu da Sani Danja? Ina cewa na haɗu da Sani Danja tun ma kafin ma in san zan shiga fim. Ko ni post na taɓa yin wani post akan page na, na ce wata ta aure wani babba, ta ce ta ba ta son drama ɗin ƙananan yara, ba ta son irin rashin hankali ƙananan yara. Ta fara soyayya da babban mutum, ta aure shi. Bayan sati ɗaya da aure, ana ta neman shi a waya, bai ɗaga waya ba. Da aka zo aka kira shi, ce shi ya ma manta ma yayi aure. Wannan post ɗin da na yi a Instagram ɗina, I'm talking about myself. This is what happened to me life. Kuma mutane za su dinga ganin cewa ban so da hankalinki, dugwayenki duk.
Tunda ni ma na tambaya yanzu.
To kin gani. so Akan so, when a woman is in love, she is blind.
Ai akan so ba wani. Sosai kuwa.
I have a movie da na yi developing kwanan da zan yi shi, ni ce ma zan fito a cikin film din kwanan nan, because film ne awareness ne. Wannan abubuwan are part of the things that we talked about a cikin wannan movies din, because mu mata in muna so, mu muna dukan cewa
Idan mu rufe.
Idon muna rufe.
Ko iyayenmu sun ce a'a, za mu ce sam, abin da muke so ɗin nan shi muke so.
Ba za ka
So I just hope a lot of people will learn from my own lesson.
Lesson.
And then secondly, it's not all about cewa ba ma son zaman auren ba ne ba.
Wallahi.
Kawai kaddara ce.
Kaddara ce.
To kuma in Allah ya kaddara cewa ga yanda kaddara ka zaka kasance, baka isa ka kauce ba.
Isa ka kauce
In Allah ya kaddara cewa sai kin aure maza uku, biyar, shida, sai kin yi shi kafin
Ko 10 ne Allah ya riga rubuta sai ya faru.
Haka din ne. Wannan labarin naki gaskiya jikina ma ya mutu da nake zaunen nan, saboda ban taba tsammani ba, ban taba tsammani haka zai iya faruwa da ke ba. Amma tun da kina son waɗanda suke kallo a gida su yi koyi da ke, ko za ki iya faɗa musu yaya kika ji, wani irin hali kika shiga a lokacin da hakan ya faru da ke?
Actually lokacin da wannan abin ya faru da na farko dai
Barkanmu da dawowa. Ladungo ta je ta Kano, me ya faru? To, abin da ya faru shine bayan zuwan Ladungo Kano, ita dai Ladungo 'yar ƙasar Nijar ne. To, kowa kuma ya santa da aminiyarta, wato Sadiya Haruna. Abin da ya ɗaure wa mutane kai shine ita Ladungo ta je ta Kano, to amma sai aka ga a inda ta sauka ba masaukin da ta saba sauka ba ne, wato gidan Sayyada Sadiya Haruna, inda hakan ya haifar da cece kuce. To, biyo bayan kwanakin nan dama an sani kan cewa ita Ladungo sun samu wata 'yar hatsaniya da ita wato aminiyan nata Sadiya Haruna. To, ga dai yadda abun nasu ya kasance, sai ku ji cikakken bayani. Gashi nan za mu samu ku faifan bidiyo ɗin.
Ga dai Ladingo a cikin Kano, amma sai dai kash, bata je gidan Sayyada Sadiya Haruna kamar yadda aka saba ganin ta ba. Kar ku manta kwanakin baya voice note ya fito akan cewa Ladingo na cewa Sayyada ta yi mata sharrin maita. Dalili ne ya sa shin shine dalilin da ya sa Ladingo bata je gidan Sayyada ba? Da kanana ƙananan maganganu da suka fito da tsakaninsu da su Mai Suleiman. To ni ban tabbata ba dai, ni dai nace bari in tambaye ku 'yan comment section. Ladingo dai tana Kano amma bata sauka gidan Sayyada Sadiya ba. Da gaskiya ne kowa idan ya zauna da Sadiya sai ta yi masa sharri? To bari in baku labarin wata mata dai da mijinta yadda ta gayyaci ƙawarta. Akwai wata mata tana zama da mijinta lafiya. Sai ƙawarta ta kira ta rana ɗaya, sai ta ce mata ba ta jin daɗin rayuwar inda take. Ga rayuwa ya yi tsada, ga wahala. Tana neman aiki, kowane irin aiki ne, ko aikin gida ne, a bata za ta yi. Sai kawar ta ce ba damuwa, ki zo ki zauna a wurina. Ki dinga taya ni muna aiki tare, amma ba a matsayin 'yar aiki ba, a matsayin ƙawata. Duk abin da mai gidana ya bani za mu yi ta rabawa. Ita wancan sai ta ji daɗi, sai ta zo wurin ƙawarta a gidan mijin ƙawarta.
Suka soma zama lafiya gwanin sha'awa. Duk abin da mijin matan nan ya bata, za ta ba ma kawarta. Sai rana ɗaya, dama mijin matan ba mai yawan magana ba. Sai matan ta ga mijinta fa ya fara zama a falo ya daɗe idan tana tare da kawarta a falo. Ya dinga hiran ban dariya, yana kallon kawar ɗin, ya dinga sa kawar ta yi dariya. Matan ta ga mijinta ya canja, take ce, "Me ke faruwa?" Ashe miji kan son kawarta yake yi. Rana ɗaya suna bacci da daddare a ɗaki, kawai sai miji ya tsilale, ya zama matan ta yi bacci ta yi nisa. Ya tashi tsaf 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 ya fita. Matan ta bi shi da hankali, sai ta je ta ga akan yana buga kofan ɗakin kawarta, ta buɗe masa. Matan da ta je bata taɓa zaton haka zai faru ba, ta dawo ɗakinta. Ta yi kuka, ta yi kuka iya kukan da za ta iya. Ta share hawaye ta kwanta. Mijin ya dawo. Da mijin ya dawo, bata nuna masa kamar ta sani ba. Wace gari da Allah ya wayar da gari, sai mijin ya yi wanka ya shirya ya tafi aiki. Matan ta je ta samu kawarta a ɗaki bayan ta gama wanka ta gama komai, ta ce mata, "Kawata, na gayyace ki ki zo gidana domin mu zo mu yi zama mai kyau ne. Amma gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi mini ba. Raina ya mutukan ɓaci ba kaɗan ba." Sai kawar matan ta tambaye, "Me na yi miki, ƙawata?" Ta ce, "Jiya da daddare na ga mijina ya zo kofan ɗakin ki yana bugawa." Sai kawarta ta ce, "Tabbas haka ne, mijinki ya zo kofan ɗakina. Ba abun da bai gaya mini ba, ba alkawalin duniyan nan da bai mini ba, amma wallahi na kin ba shi haɗin kai. Baran taɓa cin amanan ki ba. Ki yi haƙuri ki yafe mini. Abun da ya sa ban gaya miki ba, domin ina tsoro kar in haɗa tsakaninku ne." Ta ce, sai matan ta ce, "Tun yaushe wannan abun ya fara faruwa?" Kawar ta ce, "Gaskiya tun da ta je gidan da kwana 3 mijin ya fara bibiyanta. Ta ji tsoro ne ta gaya mata." Sai kawar ta ce, "To gaskiya ni na yadda da maganarki. Na yadda baki ba mijina haɗin kai ba. Na yadda ba za ki cuce ni ba. Amma gaskiya ina son aurena. Gaskiya ina son mijina. Abu ɗaya zan roke ki. Don girman Allah ki yi haƙuri ki tattara ki naki da naki ki bar mini gidana. Ina so in zauna lafiya da mijina." Sai kawar ta ce, "Kar ki damu, zan bar gidanki. Baran so abun da zai zo ya kashe miki aure ba. Domin idan na bi namijinki ma wataƙila zai aure ni mu zauna tare." Kawar ta ce, "Ni dai ki yi haƙuri ki bar mini gidana kafin mai gidana ɗin ya dawo." Ta ce, "Ba damuwa." Sai matan mutumin nan ta shiga ɗaki, ta je ta ɗauki kuɗi 500,000. Ta baiwa kawarta ɗin, ta ce don Allah ta tafi kuma ta yi blocking number mijinta. Sai kawar ta ce ai dama mijin ma ba kiran ta waya yake ba tunda suna gida ɗaya, zuwa kawai yake yi kai tsaye ɗakinta idan suka yi bacci da in matan ta yi bacci. Mijin bai da numban ta, ita ma ba ta da numban shi. Ta ce, "To don Allah ki tafi." Haka suka haɗa mata kaya ta tafi, ta ɗan ɗiba mata wasu kayan abinci ta tafi. Har yanzu akwai mutanen kirki, domin matan mutumin nan mutumiyar kirki ne. In ba haka ba da daga mijinta har wannan kawarta ɗin za ta wulaƙanta su. Da mijin ya dawo aiki, ta ce, "Mai gida, ina son ka. Na ga abin da ka yi, ban ji daɗinsa ba. Amma na sa kawana ta tattara ta bar gida domin ina son aurenmu ya zauna." Mijin ya ce, "Ki yi haƙuri matata. Na san na aikata ba daidai ba, amma in Allah ya yarda baran sake aikata haka ba." Matan ta ce to, ta ɗauki lokaci kafin ta ce masa ta yafe masa, amma don girman Allah kar ya kara. Ya ce shi kuma ya yi alkawari ba zai kara ba. Ƙarshen labarin kenan. To mu koma labarin Sayyada da Ladingo. In tambaye ku 'yan comment section, ku kuna ganin me dalilin da ya sa Ladingo ta ki sauka a gidan su Sayyada? Shin daɗin bata san tana da 'yan uwa a Kano ba ne take sauka a gidan Sayyada? Ko kuna gani dama akwai wani ɓoyayye tsakanin su, suna neman su rufa wa junansu asiri ne? To mu haɗu a comment section. Ni ce taku kaman kullum. Allah sa mu dace.